أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka gani na sa topic shine ga Sheikh Yusuf Sambo shi ma yayi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ma'aunin ku 'yan ɗariƙa. To gaskiya na ji maganganun Sheikh Yusuf Sambo, Allah subhanahu wa ta'ala ya haska masa, Allah ya sa ya fahimci yadda abin yake. Su da yawa 'yan uwa ba mu fiye son yin magana game da waɗanda suke dattijai ba gaskiya. To amma sai dai addinin namu ya fi mana kowaye. Addinin ya fi mana komai, ya fi mana kowa. Saboda haka duk da ba mu fiye son mu yi magana ba, to za mu bari kuma addinin ya salwanta ba gaskiya. Saboda a'a, muna ganin darajar mai shi, ko muna ganin ƙiman mai shi, ko muna ganin shekarun mai shi. Addinin mu gaba yake da kowa, gaba yake da komai. To hakan ya zama wajibi sai mun yi magana a kai. Amma kuma irinsu in za mu yi magana a kansu, mukan duba furfurarsu. Abin ne da muke nema a cikin magana a kan sha'aninsu shine mu tabbatar da gaskiya. Amma duk wani abu da ya shafi cin mutunci, tashanci, to mu ba tarbiyyar mu ba ne. Amma dai za mu tabbatar da haƙiƙanin gaskiyar abu. Wannan ƙadiyar da ake ta tattaunawa, Sheikh Yusuf Sambo yayi bayanai wanda daga cikin abubuwan da yake faɗi a ƙa'idar 'yan ɗariƙa shi ma yayi ɓatancin ga janibin manzon Allah, kuma zan danna muku za ku ji. Kai yana daga cikin abun ma da suka rubuta wa kwamiti na shura, abin da Sheikh Yusuf Sambo ya faɗi shi ma ɓatanci ne ga janibin Annabi. Shi yasa duk yanda suka zauna da 'yan ɗariƙun nan, wala ba su fahimce su yanda muka fahimce su ba, ba su san su ba yanda muka san su. Saboda 'yan ɗariƙun da kila ka ce waɗanda suka yi mu'amala da su mutane ne waɗanda akwai alamar tsoron Allah tattare da su, duk da cewa abin da suke ba gaskiya ba ne, akwai alamar ikhlasi tattare da su. Abin da suka ɗauka cewa abin da suke addini har ga Allah kuma 'yan ɗariƙun da suka zauna tare da su. To amma yanzu ba haka ba ne. Shi yasa inda son samu ne ku ban mu mu da su. Ku ban mu mu da su. Wannan shawara ce, shawara ce, ku ban mu mu da su. Wallahi 'yan ɗariƙun da ba su ne irin na yau ba. Ai so da yawa akwai 'yan ɗariƙun da zaka gansu a da ba su san abun ba ne, akwai alamar tsoron Allah tattare da su. Amma na yanzu sun sani, sun gane ɓatan ne. Inda na da ne da tuni sun bar ɗariƙar, wallahi. Inda na da ne da tuni sun bar ɗariƙar. Shi yasa zan danna ku ji bayaninsa. Zan danna ku ji bayaninsa. Kamar yadda nace, daga cikin abin da suka rubuta wa shura cewa Malam Lawan yayi ɓatanci ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya ambaci kaciya, bai ce shayi ba. Yana daga cikin abin da suke tuhumarsa na yayi ɓatanci. To tsaya ku ji wannan kalmar a bakin Sheikh Yusuf Sambo shi ma. Tsaya ku ji ta. Ku tsaya in danna muku. Shi ma Sheikh Yusuf Sambo ya faɗe ta. Ya faɗe ta shi ma. Kaga ashe a ƙa'idar su shi ma yayi ɓatanci ga janibin Annabi kenan. Sannan kuma mu bibiyi abin da ya faɗi mu warware. Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace, za mu ji. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, gashi. Allah ya kyauta. Wallahi abin akwai ban takaici. Wallahi akwai ban takaici abu.
Da ya yi misali da ai dabbobi ma ana iya haihuwarsu da haka. To musalta abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin wannan misalin shi kuma kuskure ne. Adalcin wa'azi naka in ya yi tuntuɓe faɗi gaskiya. Sheikh Lawal Abubakar Triumph, ƙadiyar da ta faru a majalisinsa. Duk wannan kace na can da ya taso kan abu ɗaya ne asalan. Lokacin da ya zo yana bayani, duk shekara masu maulidi in sun zo sai a riƙa faɗin wasu abubuwa da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan bayanai.
To yanzu dan Allah, ta yaya abubuwan da babu su ma za su shafi Annabi dan Allah? Da ya shafi Annabi Muhammad, kuma zai yi bayani shi ma da karan kansa. Masu maulidi in sun zo sai su ringa faɗin abin da ya shafi Annabi Muhammadu. Tsaya mu ji kuma me zai ce a gaba.
Da ake yi, sai masu bayani sai suka yi bayani ɗaya ko a nan za ku matso, kaga in ya miƙe nan zai tsare kyamara nan, ku matso nan ku yi adjusting, malam kai ka dawo nan, ka matso nan, shi ya zauna nan wajen. Ai shi ne hikimar abin da muka faɗi da su. Sai aka ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da tozali.
To kun ga ko? Shi yasa na ce to shi ma yayi ɓatanci a ƙa'idar 'yan ɗariƙa, yayi ɓatanci ga janibin Annabi. Amma saboda ka gane ɗan bida'a ɗan son zuciya ne. Kaga daga cikin abin da suke cewa Malam Lawan yayi ɓatanci shine ya ce kaciya. Yana daga cikin abin da aka rubuta wa shura. Dan me zai ce kaciya? To gashi Sheikh Yusuf Sambo ya faɗi an haifi manzon Allah sallama da kaciya. Amma saboda ka gane ɗan bid'a ɗan son zuciya ne, sai gashi ya ɗauko bidiyon kuma yana yaɗawa saboda ya samu biyan buƙatarsa a ciki. Tsaya kuma ka ji abin da wani yake cewa ma. Amma tsaya ya maimaita kalmar kaciyar ku ji.
Alaihi wasallam da kaciya. Ka matso nan, shi ya zauna nan wajen.
Tsaya ku ji kalmar kaciyar.
Ai shi ne hikimar abin da muka faɗi da su. Sai aka ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya.
Kun ji ko? Da kaciya. Shine nace a ƙa'idar 'yan ɗariƙa shi ma yayi ɓatanci ga janibin Annabi Muhammadu. A ƙa'ida na 'yan ɗariƙa shi ma ɓatanci yayi ga janibin Annabi Muhammadu, saboda ya ce an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kaciya. Kalmar kace kaciya ɓatanci ne ga janibin Annabi a ƙa'idar 'yan ɗariƙar. Ba za ka ce kaciya ba, amma an ka ce kaciya to ka yi ɓatanci ga Annabi Muhammadu. Amma tsaya mu ji bayan ka yi ɓatancin a ƙa'idar su Sheikh Yusuf Sambo kuma me kace? Ku tsaya.
Alaihi wasallam da kaciya. Nan ku matso nan ku yi adjusting, malam kai ka dawo nan, ka matso nan, shi ya zauna nan wajen. Ai shi ne hikimar abin da muka faɗi da su. Sai aka ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya. An haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da tozali. Shin wannan maganar akwai nassin Alƙur'ani da ya tabbatar da wannan? Amsa a nan babu.
To.
Shin akwai wani ingantaccen hadisi da ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya, an haifi manzon Allah an sa min kwalli? An sa a nan ba hadisi ingantacce.
Kun ga ya sake maimaita kalmar ta kaciya. To a ƙa'idarsu su yayi ɓatanci ne. Shi yasa wato malama ma bai kamata ma ku zo ku biye wa irin 'yan ɗariƙun nan ba. Ma'aunin da kuke aunawa ba irin ma'aunin da suke auna ba ne. In ma kuna yi ne saboda ku faranta musu su ji daɗi don su fahimci aiku na kowa ne. Kamar yadda wannan alamar ta jima da bayyana akan Sheikh Malam Yusuf Sambo lokacin da aka yi masa rasuwa, abin takaici, babu wani mai gurɓatacciyar aƙida da bai zo ya yi tallan aƙidarsa a wannan wajen ba wallahi. Masu karanta salatul fati sun karanta, ƴan shi'a ma sun zo sun yi tallan shi'a, ƴan Kala Kato ma sun zo sun yi tallan Kala Kato. Kawai ni abin da na fahimta shine irin su Sheikh Yusuf Sambo so suke kowa ya yadda da su, kowa nasu ne. Wannan ko ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda wanda zai tsaya akan gaskiya to dole ba zai zamanto a irin wannan yanayi ba. In dai akan gaskiya zaka tsaya, wala ba ka taɓa zamantowa a irin wannan yanayi ba. Ka ce sai ka gamsar da kowa, kowa sai ya yarda da kai, ba zai yiwu ba. Dan akwai waɗanda in ba ka bi son zuciyarsu ba wallahi ba za su yarda da kai ba. Kamar Yahudawa suke, walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Amma in dai ba haka ba, duk ka gama ba su kafa, duk ka gama ba su dama, in dai an tashi din za su zage ka ne. Shi yasa nace to kaga a ka'idar su ma, a ka'idar su shi karan kansa yayi batanci ga janibin annabin sallallahu alaihi wasallama. Tsaya kuma ku ji, ya sake maimaitawa kaciya, ya sake faɗi kaciya, tsaya ku ji.
Magana ta biyu, shin akwai wani ingantaccen hadisi da ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya? An
Kun ji da kaciya, shi ma yayi ɓatancin. To tsaya mu ji kuma.
haifi manzon Allah an sa min kwalli? An sa a nan ba hadisi ingantacce. Amma sira, in ka bi sira cikin abin da marubuta tarihi suka rubuta, akwai wannan rubutun a rubuce, amma babu a hadisi kuma babu a Alkur'ani. To kaga a nan gurin sai Malam Lawal Triumph sai ya kora wannan maganar, ya ce bata inganta ba.
To a baya in ba ku manta ba, malam ya ce inda matsalar take Malam Lawan ya misalta. Haka Sheikh Yusuf Sambo ya ce. To daman ana yin misali da abin da babu, gashi kuma yanzu ya ce Malam Lawan sai ya kore. To ya abin da babu shi har za a ce an ma yi ma misalin sa? Shi yasa wato nace wannan fa abu ne fa a fili fa. Wallahi abu ne a fili, in ka sa basirar ka ka tsaya ka lura da kyau zaka gane inda aka. To an taɓa misali kuma da abin da babu? Ya ce sai Malam Lawan ya kore, kenan babu shi. To yaya za a yi kuma a ce abin da aka kore kuma an yi misali da wannan abu dan Allah? Ai misali shine at-tamsil ko? At-tamsil ai yana da arkan ai. Dole a samu aslu, dole a samu al-far'u, dole a samu al-jami'u, sannan dole a samu kuma hukumul asli. Amma dai waɗannan abubuwan guda uku kai jigo ma ba yanda za a yi tamsili, a yi misali, wallahi babu asulu. Ai da asulin ake ba da misalin, da shi ne ake buga misalin, to asalin ma babu. Ka ce ya kore, to yaya kuma za a ce ya? Sannan babu aya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Waye?
Naziri ne.
Ina dan wani abu, afwan Malam Naziri. Kuɗan yaƙuri da Allah, wani ne ya kira. To dole in za a yi tamsil dole a samu arkan ai. Shi yasa wato kalmar Sheikh Malam Yusuf Samba da ya ce ai ya misalta, to ya za a misalta abin da babu? Babu yanda za a yi tamsil a misalta ba a samu arkan ba, yana da ai rukunai, dole a samu al'aslu, sa'annan a samu al-far'u, dole a samu al-jami' bain al-asl wal far', dole ne. To amma aslun ma babu shi, sannan kuma a ce wai an misalta, to ya za a misalta abin da babu? Ai ba zai yiwu ba ne ai. Wannan shine ka'ida ta ilimi, shine maganar ilimi. Amma tsaya mu ji. Babu, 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 ba aya, ba hadisi, ba wannan To
Yace bata inganta ba. Amma babu a hadisi kuma babu a Alkur'ani. To kaga a nan gurin sai Malam Lawal Triumph sai ya kora wannan maganar, ya ce bata inganta ba. Iyakar fa maganar kenan. To amma inda ake ta ƙoƙari a zurfafa bayani a kansa, inda ya yi misali da ai dabbobi ma ana iya haihuwarsu da haka.
To inda ya misali, to da Allah an taɓa yin misali babu aslu? An taɓa misali babu aslu? Ba zai yiwu ba ai. Ai in dai za a ce an yi misali to sai an tabbatar da aslu. Dan arkanu tamthil guda huɗu ne, su ne arkanu tamthil. Dole a samu al'aslu ai, sa'annan a samu alfar'u, dole a samu aljami'u bainal asli wal far'i ai. To ya za a ce an yi misali kuma babu asulin, an ce asulin an kore shi, a ce kuma an yi wai misali? Ni na rasa wannan wani irin misali ne. Amma tsaya mu ji. Sai kuma yi
Iya haihuwarsu da haka. To musalta abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin wannan misalin shi kuma kuskure ne.
To yanzu da Allah, yaushe ya shafi Annabi Muhammad abin kai da kace ba aya ba hadisi kace ya kore? Yaushe kuma ya shafi Annabi Muhammadu da zama a ce an yi ma misalinsa da wani abu? Ya za a yi misali da abin da babu? Kai, Allah ya kyauta. Tsaya kuma mu ji bayan ma Sheikh Malam Yusuf Samba ya gama kuma me ya ce, za mu ji.
Adalcin wa'azi.
To
Naka in yayi tuntube faɗi gaskiya. Na buga wani misali da abin da mai Mukhtasar Khalil ya faɗi. Mai Mukhtasar Khalil ya yi wani bayani, sai na zo ina magana ni da Mana Abubakar Atice, sai na ce mashi da Allah gafara, a saboda kyamara bi ta baya, sai na ce mashi da Allah gafara can. Kai ba mai kiwon dabbobi ba ne? Wannan kalma da na gaya mashi sai ce ka aibanta ni da kiwon dabbobi, alhali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ma ya yi kiwon dabbobi. Kaga abin da ya faɗi gaskiya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi kiwon dabbobi, amma kamanta maganar da manzon Allah ya yi kiwon dabbobi, Malam mai Mukhtasar Khalil ya ce akwai suƙul adab a ciki. Wannan kalmar da ya faɗi sai Allah ladabtar da shi. Amma
To yanzu dan Allah, yanzu dan Allah, ta ya za a yi misalin wannan da wancan? Yanzu dan Allah, dan Allah, a ilimi dai ta ya za a yi misalin wannan da wancan? Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kiwon dabbobi ya inganta cikin Bukhari ai. Wannan shine alqiyasu ma alfariq.
Ya za a yi a ƙiyasta abin da babu shi da kuma abin da yake akwai shi? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma ba'asallahu nabiyyan illa ra'al ghanam. Sahabbai suka ce wa anta ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce na'am. Yace kuntu ar'aha ala qararit li ahli makkata. Haka Annabi sallama ya faɗi, hadisi ne ingantacce. To ya za a yi a ƙiyasta abin da ya inganta da kuma abin da babu shi? Yanzu Sheikh Yusuf Sambo yana bada misali ne, sai ya ɗauko abin da ya inganta gashi cikin Bukhari, shi kuma maganar da yake da kansa yace ba hadisi da ya inganta ba aya. To ya za a yi kuma a yi kiyasin abin da ya inganta ga hadisi cikin Bukhari da abin da da bakinsa ya ce kuma ba hadisi da ya inganta kuma a yi kiyasin su? Wannan shine al-qiyasu ma al-fariq. Ai ba ma hanya ma. Shi yasa dai muhallin shahidi shine a ka'idar 'yan ɗariƙu shi ma Sheikh Yusuf Sambo ya yi ɓatanci ga janibin Annabi Muhammadu a ka'idar 'yan ɗariƙa, saboda ya ce kaciya, ya ce kaciya. Su idan ka ambaci kaciya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ka yi ɓatanci gare shi. Kuma daga cikin abin da suka rubuta wa shura cewa Malam Lawan ya yi ɓatanci saboda bai ce shayi ba, ya ce kaciya. Har akwai wani ma yana magana ne fa ba akan hadisin da ke magana akan Annabi Muhammadu ba, amma sai ya ce wai su shehunansu ba sa cewa kaciya. Tsaya ku ji nan wani daga cikin 'yan ɗariƙu. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da suke ganin Malam Lawan ya yi ɓatanci ga janibin Annabi Muhammad, to akwai kalmar kaciya ɗin, akwai kalmar kaciya. Tsaya kuma ku ji ta, akwai kalmar kaciya.
Faɗi haka. Duk wanda ya karatu a soro, in aka karanta hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito, aka ce al-fitratu khamsu, aka ce al-khitanu, sai malamai su ce kubunu. In ka ce me kubunu, sai a ce shayi. Ban taɓa jin malamin soro da ya faɗi kalmar da wannan munkirin ya faɗe ta ba, saboda sun nakalta ne a bakin malamai.
To kun ji fa. Shi yasa daga cikin abin da suke tuhumar sa, to gashi ya fito daga bakin Sheikh Yusuf Sambo, wanda kuke ta yaɗa bidiyon sa. Ko a'a, Malam Lawan ne kawai in ya faɗi yayi ɓatanci ga janibin Annabi Muhammad. Shi Sheikh Yusuf Sambo tunda ya gaya muku abin da kuke so, kun ji daɗi kuna yaɗa shi, ba ɓatanci ba. Kamar yanda aka samu cewa Alƙarmawi ya ce in ka ga raƙumi tir, ya faɗi abin da ya faɗi, shi wannan ba ku yi magana a kai ba saboda shi naku ne. Amma da wani ahli sunna ne da kun yi magana a kai. To gashi daga cikin abin da kuke zargi, kuke cewa ai Sheikh Malam Abubakar Lawan ya yi ɓatanci, to gashi Sheikh Yusuf Sambo shi ya faɗi, ya ce kaciya wa janibin Annabi. Ko shi ba ɓatanci ya ba saboda kun samu abin da kuke so? Shi bai yi ɓatanci ba kenan ko? Wallahi abin akwai ban takaici, wallahi akwai ban takaici abin. Allah ya sa mu dace.
Duk wanda ya karatu a soro, in aka karanta hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito, aka ce al-fitratu khamsu, aka ce al-khitanu, sai malamai su ce kubunu. In ka ce me kubunu, sai a ce shayi. Ban taɓa jin malamin soro da ya faɗi kalmar da wannan munkirin ya faɗe ta ba.
Wannan fa ba ma fa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ake yin magana ba. Alfitratu khamsun ɗin nan fa ba fa akan wai manzon Allah ake bayani ba. Kawai ana bayani ne umuman. Amma su a wajen su ba a cewa kaciya. Da haka in ka zo ka ce kaciya, ɓatanci kai kenan. Su a wajen su ko da baka jingina ta zuwa ga ma'aiki ba, to shi Sheikh Yusuf Sambo gashi ya jingina ta zuwa ga Annabi Muhammadu, kaciyar.
Amma da yake sun samu abin da suke nema daga gurinsa, shi bai yi ɓatanci ga janibin annabi ba. Shi bai yi ɓatanci ga janibin annabi ba shi. Har ma jin daɗi suke, gashi ya ba su abin da suke nema.
Amma ba ce ya kafirta ba. Shekara masu maulidi in sun zo sai a riƙa faɗin wasu abubuwa da ya shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To irin waɗannan bayanai da ake yi, sai masu bayani sai suka yi bayani ko a nan za ku matso, kaga in ya miƙe nan zai tsare kyamara nan, ku matso nan ku yi adjusting, malam kai ka dawo nan, ka matso nan, shi ya zauna nan wajen. Ai shi ne hikimar abin da muka faɗi da su. Sai aka ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya. An haifi Annabi sallallahu
Kun ji ina 'yan ɗariƙa suke? Gashi kun sake samun na biyu. 'Yan ɗariƙa kuna ina? Kun sake samun na biyu a ƙa'idar ku waɗanda suke ɓatanci ga janibin annabi. Gashi kun sake samun na biyu 'yan ɗariƙa. Shi yasa zan sa number waya yanzu yanzu. Eh, zan sa number waya yanzu yanzu in ji kuma me za ku ce a nan. Eh, kun sake samun na biyu da ya ɓatanci ga janibin annabin sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya faranta muku ne. Ya zo ya faranta muku ne. Sai shi ma ya yi ɓatancin a ƙa'idar ku. To za mu gani cewa a'a ba za ku duba abin da ya yi ba, kawai dai a'a za ku fifita son zuciyarku ne, tunda dai a'a goyon bayan ku yayi shi ba ɓatanci yayi ba kenan. Za mu gani yanzu shin ra'ayinku za ku fifita ko kuma ƙa'idar ku ta ɓatanci ga janibin manzon Allah. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa zan sa number waya, gashi na sa. Na sa number waya, kowa zai iya kira. Eh, shi ma gashi ya faɗi. Shi ma ya zo ya faɗi gashi. To wannan kayi kira amma gaskiya baka da network. Eh, baka da network gaskiya, ka sake kira. Eh, baka da network, ka sake kira da Allah. Allah ya kyauta tu. Allah ya sa mu dace. To kun sake samun wanda ya ɓatancin na biyu. Shi za mu gani yanzu. Za ku tabbatar masa da ɓatancin da ya ga janibin manzon Allah ko kuwa?
Sai aka ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya.
To za mu ji. Shi ma ya yi ɓatancin ko bai ba?
Sai aka ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya. An haifi Annabi sallallahu alaihi wa
Eh, ina so ne in wannan katse muku ma wajen ne. Eh, zan katse muku wajen ne. Shi ma gashi shi ma yayi ɓatancin ko shi nasa ba ɓatanci ba ne. Eh, in ma ba ɓatanci ba ne kwa zo ku yi wa al'umma bayani yanzu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, dan uwa, da muke magana?
Ana magana da Ibrahim Shahin daga Jidda.
To Malam Ibrahim, muna jin ka.
Barka da yini.
Na'am, barka dai.
To Allah ya saka da hairi da ƙoƙarin da ake yi, Allah ya kara lafiya da ɗaukaka.
Amin, Allah ya sa mu dace.
Shi Malam Yusuf Sambo, na ga bidiyo shi na farko da ya zo ya yi sokaci kan wanga kadiya.
Sambo.
Ka gane? To shi na biyu ga kuma da na gani, gaskiya abin ya shige min duhu, shi na ga to me dalilin zuwa yi na biyu kuma, har ma da cewa an tare kamara. To in ka gani shi ga kaman ko hasada ne ko wabu makamancin cewa shi Malam Lawal ya samu kuɓuta a tsakanin makiranta, ko abin bai mai daɗi ba ne, ko an ba shi kuɗi ne ya zo yi wani abu makamancin haka. To ni shine ban fahimta ba.
To
domin ya riga ya yi wannan magana na farko.
Ka gani? To na menene kuma dawowa?
Wato akaramukallahu, assalamu alaikum, kana ji?
Ina ji.
Wato irin wannan in ana tattaunawa kuma babba ne yayi magana na baka liket. Kana ji?
Haka.
In ma da akwai wani abu wanda bai shafi karatu ba, kakka je zuwa ga wannan abu.
Ina ji sosai. Madalla.
Ka gane? Mu dai kawai yanzu mu tsaya akan cewa to ka'idar da suka bayar ta ɓatanci ga janibin manzon Allah shi ma yayi.
Na gane.
Yanzu sai mu ji me za su ce akai.
Sosai.
Mu tsaya iya nan.
Haka ne.
Amma ko yayi hassada ko wani abin nan can, wannan ba karatunmu ba ne. Ka bayyance ni?
Haka.
Kuma yauwa, saboda kana ji, kaga dattijo ne, babba ne.
Na.
Yanzu kana faɗin wani kalma yanzu, to duk abin da zaka faɗi na gaskiya sai a ajiye shi a gefe. To yanzu sai a ce ai kai masa rashin kunya, ai kaza kaza kaza.
Haka ne.
To yanzu abin da ma kake so ka tabbatar sai ya ɓace, sai ya zamanto babu.
Na fahimta.
Ka fahimce ni?
Haka haka ne, haka ne.
Amma dai sun ba da ka'ida, in aka ce kaciya wa janibin manzon Allah, suka ce an yi ɓatanci.
Na fahimta. Kaciya ai ba
Yana daga cikin abubuwan yana daga cikin abubuwan da suka rubuta wa shura.
haka ne. Sosai kuma. Haka ne, kuma ya maimaita shi so ɗaya, so biyu.
Kuma yawwa, so biyu ya faɗi. To shine kaga tunda ya zo yana ƙoƙarin ba su kariya, to gashi ya faɗi kalmar da hadda ita ake cewa an yi ɓatancin.
Haka.
To shine yanzu za mu ji shi ba ɓatanci yayi ba, Malam Lawan ne yayi ɓatanci ko kuma me, sai su zo su yi mana bayani.
Ba eh. To haka haka ne. Haka ne. Mu gani ko su ma sun tume shi da haka.
Yawwa, yawwa.
Wallahi magana wannan kadiyar gaskiya yadda ake ɗaukan shi bai dace ba sam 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 sam. Ya kamata a mai da hankali ya yi batu na ilimi a kai a wuce wurin. Wannan abin ba wani batun magana ne da za ta yi shi kullum, wannan ya zo ya ce wannan, wannan ya zo ya ce.
A ai ka san abin da yake faruwa, su wanda suka ɗauko ai suna da manufofi ne.
Bai dace ba. Wallahi.
Dukkanin wani wanda kuma ya zo ya mara musu baya, ya sani bai sani ba, abin da yake da tunani shi ba su suke da tunani ba. Ka gane?
Haka ne, haka ne.
Duk wanda ya mara musu baya in yana da awas sunna, to abin da yake tunani wallahi ba shine a tunaninsu ba.
Haka ne. A ba shi ba ne. Wallahi ko gobe shi ma ya tabba kuskure irin haka ne za su hau kan shi sosai sosai.
Yawwa. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Su ba su yadda su kuma Yahudawa za su yadda da kowa ba kana cikin su ba.
Eh, gaskiya ne wallahi, haka yake. Ga wani yana kira. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dan uwa, kana ta kira kuma gashi ka ɗauka ka yi shiru. Na'am. Assalamu alaikum. Dan uwa, ina jin fa hayaniya a gefenka kuma ka ɗauka ka yi shiru. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka dai, da wa muke magana?
Malam, kana magana da Bilyamin Abdulbaki.
To Malam Bilyamin Abdulbaki, kai dan ɗariƙa ne?
Ali suna ne, Allah rawa ne za ɗariƙa, Allah rawa ne ita.
Na'am, muna jin ka. Me zaka ce game da wannan ka'idar da ƴan ɗariƙu suka bayar?
Na'am. Ai malam, ni sai kan ma muna wahal da kanmu ne kawai.
Allah ko?
Mu mun fahimci wallahi tallahi mutanen nan ba masu yawa manzo Allah wannan hakika. Ni abin da ga fahimta, annabi su daban, annabi mu daban. Wallahi abin da fahimta kenan, ba annabi ba ne annabin su.
Wato na muna jin ka.
Hello? Gaskiya akwai ya kamata ma a tume su wai waye annabin nasu ma. Wane ne annabin nasu? Ya kamata mu tume su akan wannan abu.
Allah ya kyauta.
Dan idan dai annabi ma shine annabin su, to wallahi tallahi ya tabbata ba su fahimci waye annabi ba. Ai mun gani ga ƴan uwansu nan sun fito sun jefa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa iyazu billah da munannan kalma, amma ba su ɗauki matakin komai ba. Wannan shi ke nuna maka cewa akwai takililanci da san zuciya da kuma rashin san waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma.
To amma kana ji yanzu banna su ƴan uwan nasu, kaga dai yanzu a ka'idar da suka bayar, idan an ce kaciya aka jingina wa janibin manzo Allah ɓatanci ne.
Na'am. Na'am, na'am, na'am,
Yana daga cikin abin da aka rubuta wa shura.
na'am, na'am.
To sai Sheikh Yusuf Sambo, kana ji, sai ya zo ya faɗi wani abu da ya musu daɗi, sai suke ta yaɗawa, amma sun manta cikin bidiyon nan da suke yaɗa shi ma yayi ɓatancin.
To ai malam na'am, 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 na'am. To ai su malam buƙatar ta riga ta biya ne. Ba su ko da kaji shi wannan mutum ya ce ba wai malaman suru ba su faɗin kaciya, to malaman suru annabawa ne?
Okay. Allah ya kyauta.
Wani sabon yare ne, wani yare ne alƙur'ani aka samu shi suka ce ba fa yare ba ne Qur'ani. Dan haka kawai su sun samu abin da suke buƙata ga malam ya faɗi kuma.
Ba wai wata ma'aikata suke buƙata ba. Billahi la ilaha illa ko a yanzu da za a samu wani fituwa iyazu billahi ya batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya duk umarni din nasu, wallahi ba su kama shi ba.
Gaskiya ba shi ba.
Kawai san zuciya ne, wallahi san zuciya ne. Wallahi san zuciya ne.
Ka fahimce su. To Allah ya saka da alkhairi, mun gode ma.
Amin ya kai.
Amin. Ka fahimce su gaskiya. Ga wannan yana kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, dan uwa, da muke magana?
Kana magana da Sa'idullah daga Sabaha, Libya.
To Malam Sa'idu, muna jin ka.
Akan wakan lawa, Allah ya saka da alheri, amma sai nake ma tunani, sai nake ma mamaki, to su wayannan bayan Allah sufanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani halitta ai ba faro ba ne, tunda shi wannan su ma duk suna yi.
To ina jin anya kwa ka saurare mu kuwa?
Na saurara, amma dai akan kadiyan ne ai.
Eh, amma kana ji, amma wannan topic din shine ka'ida suka bayar. Inda aka ce kaciya aka jingina ma'aiki batanci ne, yana daga cikin abubuwan da suka shigar su wa shura committee. To kuma sai Sheikh Yusuf Sambo ya fito yayi wani bayanai wanda suka ji daɗin bayanan. To amma a cikin bayanan ma akwai ɓatanci ga janibin manzon Allah a ka'idar su kenan. Har sau biyu yana maimaita kaciya a cikin wannan bayanan. To amma shine to sai na ga ko shi ba su hango cewa yayi ɓatanci ga janibin manzon Allah ba, wato abin da suke nema har ya sa sun yi fana'i, ya kau da hankalinsu ma ga ɓatancin shi da yayi ga janibin manzon Allah, tunda ya ce kaciya, shi Sheikh Yusuf Sambo kenan.
Akan wakan lau.
Eh.
Amma na fahimci cewa kaciya cin mutunci ne, to shi kuma Shehu Tijjani da ya ce an halarci.
A'a, kana ji ban wannan, kana ji ai yanzu ba na Shehu Tijjani ba ne, za mu zo mai na Shehu Tijjanin ai. Kakka da.
To shi kenan, shi kenan. Wallahi ba su da kirki mutanen nan. Ba Allah suke ya Allah ya taimaka, amma wallahi ba Allah suke nufi ba.
Yanzu muna so ne nan mu gansu sun zo. Ga wani nan, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akan magana mun lafiya.
Na'am, alhamdulillah dan uwa, ya gida, ya ibada, da wa muke magana?
Alhamdulillah, kuna magana da Usman Umar Usman a daga Kaduna.
To Malam Usman, muna jin ka.
Ya fama da kuma wa'annan makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wallahi ga mu nan muna ta fama da su.
Ni dai abin da zan ya gyan mashawara, wa'annan mutane ba mutane da tsaya a biye musu ba ne, saboda su kansu mu a wannan fatoyi da suke wada mu ai mun kamar cikin daga cikin musulunci, saboda in ka taba manzon Allah ya kafa musulunci.
Gaskiya duk wanda ya taba manzo Allah sallallahu alaihi gaskiya ba musulmi ba ne, ya kafirta gaskiya.
Wanda ya taba manzon Allah ba musulmi yake ba, kuma kana ji mutum ya taba manzon Allah kana zuwan fatawa cewa za ka manzon Allah kan wasu maganganu ba haka suke nufi ba, manufan ka ba ne, amma an yi wanda ya wuce wannan kaga su tankawa, kaga wannan mu shehunan su ma gaba ɗaya sun da fita musulunci dama.
Allah ya saka da alkhairi dan uwa, mun gode. Ya mu ji aka. To ai yanzu dai muna so ne mu wannan saboda za ta iya ko ba su ji shi bayanan Sheikh Malam Yusuf Sambo ba ne. Ai shi so bi ma yana yin ɓatanci. Assalamu alaikum.
Ya shiga alkarai.
Malam Abdulrahman, ya gida?
Alhamdulillah, ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Wallahi wannan akwai wani wannan ina wannan Muktar din, zaka san Muktar muna abun nan da shi.
A kai kira na shiri ne ko kuma a kira na kawai kai?
A na kira ka ne ji kana waya.
Eh to a shiri gaskiya nake, na yi kiran ka baya insha Allah.
Okay, to ba matsala.
Khairan insha Allah. Da Allah zan tashi fa. Eh. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, ya gida, ya ibada, ya waja. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina malam, ni ma abin da gani an tare
Na'am.
Da malam yana abin da na tayar da shi a cikin na tafiya ta murna malam da abin da ya faɗa a kai. Ya faɗi kuskuren malam lawan. Malam dama ya abin da na yi da na duba na gani wannan abin gaskiya dama mun sha mana a cikin mana duk mutumin da yake cikin daɗi a kan wannan to Allah ya fito mana shi ne kai. Wallahi malam. Addu'an da muka ci gaba da yi kenan.
To Allah ya saka da alkhairi.
Saboda suna samun Allah ya fara nuna mana. Sai malam a ci gaba da haska mana, Allah ba ku, Allah ba mu ladan.
Amin, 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 amin. Jazakumullahu khairan. Amin. Wallahi wato abin in ni abin yana dan bani mamaki ta wani ɓangaren. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, dan uwa, da muke magana?
Kana magana da Abubakar Ibrahim Malam Kano.
To Malam Abubakar Ibrahim, muna jin ka. Na'am.
Sai magana kaɗan.
Na'am.
Wato ni da farko dai ba su kirawo waya sun ci gaba da ba wa manzon Allah kariya kamar yadda suke ikirarin su suke son annabi kuma su ne za su ba shi kariya ba. Ina mai musu Allah ya isa gwargwadon iko, matuƙar ba su shigo wannan shiri sun gaya wa duniya sun ba da hujjoji bisa yadda suke ikirarin su suke son annabi kuma su suke ba shi kariya ba. Ne musu Allah ya isa gwargwadon iko, inda ba su shigo sun ba wa annabi kariya ba kamar da suke yayatawa suna faɗa wa duniya su ne masoya manzon Allah, su suke san annabi, su suka san kalmomin da suka dace da annabi a jingina wa annabi, su ne suka san kalmomin da ba su dace a jingina annabi ba. To su shigo su rinka kira suna ba da bayani. Ni ba na so ma ji ƴan ahli suna son yawan kira, wallahi ba na so. So nake kawai in sun shigo, amma sun shiru, ya ake haka?
Kai, Allah ya kyauta, Allah ya samu da.
Allah ya sa
Amin, mun gode. To akwai wani wanda yake kira na ta can, wanda yake kira na ta can ba ta wannan number ba ne. Akwai wani Bala something Bala haka, gaskiya inda kake kira ba ta nan ba ne. Wa alaikum salam wa rahmatullah, akramaka Allah. Malam, na manta wannan dina fa a masallacin ku jiya.
Na malam, ne ka manta?
Wannan abin da na sa wayata a jiki.
Wannan din naka kenan, kana nufin tripod kenan?
Eh.
To ai ko sai dai zan ba da cigiya, kuma ba a nan motar da kuka shiga ba ne aka samu aka manta ta ko?
Gaskiya ba a motar ba ne, akwai wanda ya sa irin hularka. Eh, wanda Eh, wani wanda ka bawa, ina jin shi yake kula da wayata.
Wanda ya sa irin hulata?
Shi zaka tambaya.
Ga tripod ɗinka malam, ga tripod ɗinka, ga tripod ɗinka gashi.
Eh, shi
Sun sa mun shi a cikin jakata ne.
Okay, to shi.
Gashi na a cikin jakata.
To ba matsala.
Yawwa, gashi. To shi ka gama program ɗin ne malam, ko ana na ana yi?
A ina nan, ina nan, ina nan, ina kai, ban gama ba.
To aka raba kalla, ni dai da comment zan yi a program ɗin, amma dai amun afuwa.
Da Allah wannan wane ne? Sheik, ina zuwa. In ya ƙara kira blocking ɗinsa zan yi. Na'am, akramaka Allah, muna jin ka.
Yawwa, to madalla. Abin da ke faruwa malam, ni maganganu ne da ni guda biyu.
To.
Ta magana ta farko shine, wato ina fatan yan uwa ɗalibai iri-irina da maluman mu da kuma dattijai wanda suke ahlus sunna, a duk lokacin da suke son za su yi wani comment akan wata kadiya da take faruwa, wato kada su yi comment akan yanda suka ga kawai ana yada kadiyar a rubuce-rubuce na wato waɗannan sababbin gidajen jaridun waɗanda suke neman kawai abin da za su sa a bakinsu, ko kuma su yi la'akari da abin da 'yan bidiya suke yayatawa. A'a, su ya kamata wato ainihin su yi koma su yi bincike su ga menene ya faru har ta kai ga ake wannan yamaɗi ɗin. Wannan shine wato abin da ake kira da field research. Kar kawai ka ji abin da ka ji kai ma mutane suna faɗa ka faɗa. Wannan shine bambancin wanda yake malami da ɗalibin ilimi da kuma wanda yake ba'ami ne kawai ɗan gari. A magana ta biyu da zan yi shine, idan kuma akwai waɗansu wato ainihin maluma wanda suke ganin wannan abin da Malam Lawan ya faɗa su ma suna da ra'ayi da fahimta irin ta 'yan ɗariƙu ko ka ce 'yan bidi'a ga mayyar 'yan bidi'a baki ɗaya, to abin da za a yi shine, ai dama ita gwamnati ta kowa ce, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam na kowa ne. Idan suna da irin waccan fahimtar ba matsala, su ma za su iya zuwa su kai korafi a ce gashi misali mataimakin ƙungiyar Izala reshen Jos gashi shi ma ya kawo korafi zai bada shi ma mutuminsa guda ɗaya wanda da shi za a zauna zaman muƙabala. Kaga sai a muƙabalar da 'yan Shi'a da 'yan Tatsine da 'yan ɗariƙu da kuma ɓangaren Izala ta Jos. Wannan ba wani abu ba ne ba ai, ina ganin malam. Saboda Yin comment.
Abu ne mai kyau ma.
Akwai da yawa waɗanda suke yin comment, za ka samu cewa a garin Kano da wajen Kano wasu za ga suna wasu maganganu, sai bayan sun yi kuma sai ka ga hatta a Facebook sai ga mutum ya goge ce ni ba na sauka daga wannan ra'ayin, da na fahimci kaza amma yanzu na gano kaza. Da can da ma ai fahimtar ka dogara da ita, baka koma ka bibiyi abin da kyau ba, ka buɗe a kai ƙoƙari kake ka nuna ai kai irin kai dan ba ruwanka ne, dan ba ruwanka ne, kai dan irin sexless ko suke cewa ko mene sexless, kai wato baka da ɓangare. Da ƙoƙarin nuna haka kuma sai ka ga mutum ya je ya yi zalunci domin ya faranta wa wasu mutane rai. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Ila yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. A wani gurin Allah yana faɗa cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk waɗannan ayoyin suna ina lokacin da mutum yake ƙoƙari ya tsokaci akai? Ba komai ba ne in ya faru sai mutum yayi magana. Sau da dama mutum zai yi magana kuma yazo yana nadama akan ta, amma ya ja baki ya shiru ba wanda zai ce dan me malam malam wani kai baka ce kaza akan kadiya kaza ba.
Gaskiya.
Allah ya mana muwafaka. Wannan shine comment da zan yi malam. Allah ya mana muwafaka.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan bayani ne fa mai kyau. Wato kuma yana nake dan jan hankalin ƴan uwa. Wato idan za ka yi magana akan wanda yake da shekaru, wato ka kula. Ni ba wai ko in ce wani abu ba, daidai gwargwado ina da tajriba irin wannan. Ina da tajriba irin wannan. Saboda duk lokacin da za ka yi wato saɓani ko ka ɗan samu wannan ɗin fahimta da wanda yake da shekaru, to sai ka yi taka tsantsan. Saboda za ka zo kai ne da gaskiya, amma sai ka koma ba batun gaskiyarka ake ba. Amma an ka guje wa irin wayannan abe ɗin, za ka zo ka tabbatar da gaskiya, shi ma in ya ji tsoron Allah zai san gaskiya ka faɗi. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ga Malam Anwar ya yi kira. Afuwan da Allah ya uwa. To Malam Anwar, ina kiran ka ka ɗauka. Malam Anwar, ina kiran ka baka ɗauka ba, za mu ɗau na wani. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na an wa lafiya a gida, ya ibada, ya waja.
Alhamdulillah, ya kwana biyu.
To wallahi ga muna taɓawa, Allah ya sa mu dace. Allah ya rufa mana asiri.
Na ga kana program shi na duban kala.
Eh, gaskiya ne, ana jin kama.
To, game da batun da ake tattaunawa na shi Malam Lawal da maganan da shi wannan malamin yayi.
Sheikh Yusuf Sani.
To, gaskiya da lamarin Sheikh Lawal ya faru, ya bani mamaki gari kaman wato Kano da muka san malumma na garin da ake amfanuwa da su duniya. Ba ma batun malumman mu na Izala ba, a ta wani duk wani dan ɗarika da yake wani ɓangare na duniya. Shi kuma yana amfanuwa da malumman Kano na ɗarika. Sai a ce wanga magana ya faru duk duniya mutane inda an ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan maganan karare yake.
Gaskiya ne.
Amma da yake ba haka ba ne, she mutane suka rabu. Daga cikin waɗanda suka rabu za ga waɗansu suna da wani personal issues ne da Malam Lawal. Amma ainihin maganar Malam Lawal mu da ke nan ba, wallahi wallahi ranar da na ji magana ni ban razana ba ko kankani, don na ga kwatance ni da Malam Lawal wanda yake ya dace da ilimi. To kaga yanzu gaddaman da suke ta yi, wani ya ce ya yi amfani bai ce shayi ba, ya ce kaciya, ya ce menene. To cikin littattafan za a yi batun kaciya ko mene, Hausa ake ko Larabci ake faɗi. In ka zo kana ma waɗanda ke jin Hausa magana, she ka fasara musu yadda za su gane abin da kake nufi, wani abu ne laifinka. Kenan kamar yanzu gaddaman ma da mutane ke in ka tattara su kaf, kowa na da abin da shi yake sinta cikin maganar Malam Lawal yake ganin laifin su da kansu ba su yi guda ba. So which simply means kama ana try a kirkiro laifi ne amma ba laifi.
Ya wato kana ji Iyaka nan kana ji, iyaka nan ka gama ai maganar ka. Eh, abu ne ake so a kirkiro shi, amma kana ji sun makara, ka san yadda nace ma sun makara. Ai dai da ilimi za a yi magana ko? Kuma dole za a ba mai shi dama ko?
Na'am.
Dole ai da ilimi za a yi magana kuma za a ba mai shi dama. Ai a Najeriya ake, to shikenan kawai an gama.
Kwarai.
Amma yanda ka faɗi cewa kowa so yake ya cimma abin da yake damunsa a zuciyarsa game da Malam Lawan tun daga 'yan siyasa. So suke yanzu ga wani abu na ƙaƙa za su biya buƙatunsu.
Kenan manzo Allah zai zama abin da za mu yi amfani da shi wurin cutar da mutum.
Yawa to su kenan abin da suka ɗauka kenan. Eh.
Na imanin mu nan ganga.
Eh, to abin da suka ɗauka kenan.
Jiya wallahi jiya an yi wani program, ban dai son kira wannan shafi. Da na kalli program, mafi yawan mutanen da ke kira suke comment, kowa na ganin kan maganar Malam Lawan ba laifi ciki. Yanzu kuma kana son ka nuna maganar Malam Lawan laifi, ai sai ka tabbatar da waɗannan hadisan da ake maganar nan sun inganta, sannan ka yi batun neman laifi. Sannan kuma shi kuma ka nuna maganar da ya ce ana haifan waɗansu da ma ba musulmai ko waɗansu yara gama gari ana haifan su da kaciya, she ka nuna kaman ba haifan yara da wannan abu, sannan kuma ka nemo maganar da kake son ka yi. Haka kuma she ka nuna ba samu cikin dabbobi da ake haifan su da ido su da wani alamu da ake cewa kwalli, she ka nuna ba samu. Wallahi malam kwan ni ina da wani dabban da idanun shi ido ni da ka ce wannan dabba yana da kwalli, da shanu da rago. Jiya na sai ma wani ce ga maganar Malam Lawal.
Ga Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi. Ga wani yana kira. Okay, ya salamu, ka dan samu matsala, ka yi mitin din kanka ma. To ina ganin ƴan uwa zan tashi da aya. Assalamu alaikum. Zan tashi. Assalamu alaikum. Malam Anwar, in kana nan kai kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Alkanawi.
Na'am, barka dai dan uwa, ya gida, ya ibada?
Wala alhamdulillah, mun gode ma Allah, ya wurin ku kuma.
Alhamdulillah.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, kuma Allah ya saka muku.
Amin sun amin. Malam Alkanawi, ya hankuri, ina don tambaya ne da dai.
To Allah ya sa na sani.
Amin. Nace ya hankuri, yana halarta kamin a ce da irin wannan zaman nan. Mutum ya yi rantsuwa. Hello? I'm fine, thank you. Eh, Malam Alkanawi.
Eh, kafin a yi ai tun daga hujja in kaga ana maganar rantsuwa to.
Eh, abin da sa nake magana haka Malam Alkanawi.
Eh.
Don na san wallahi tallahi su da kansu sun san karya suke yi yan bid'a.
A sun sani man, sun sani.
Sun sani sare, ba wai ba su sani ba da Malam Alkanawi. Sharri ne kawai.
Wato akramaka Allah.
In suka yi sinuwa ba. In suka yi sinuwa abin da za su faɗi karya ne. Ya so shi kuma ya dashi. Tukun na fara.
To ai baka san ma yanda aka shirya abun ba ne ai. Ya salamu, ka samu matsalar network. Ina ganin daga kai mun tashi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am, da muke magana?
Kana magana da Ahmed Sani daga nan Funtuwa.
Na'am, Malam Sani, muna jin ka.
Daga na kira ne, ina yawan bibiyan shafin kamalan, ina karuwa sosai. Kawai ni na kira ne in fata da kai Allah ya kara ilimi da basira.
Amin, Allah ya sa mu dace. Amin, Allah ba mu na tsoron sa. Amin, na gode.
Sunna da malaman sunna.
Amin amin amin. Jazakumullahu khairan. Na ce wannan ne na ƙarshe, ga wani kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da muke magana?
Kana magana da Hamza Abdulrahman.
To Hamza, muna jin ka. Muna jin ka Malam Hamza.
Malam barka da Malam Sheikh, ya jiki?
Alhamdulillah, jiki da sauƙi da sauƙi.
Madalla. Malam, ina maka fata alheri malam.
Ni ma ina ma fata alkhairi. Allah ya sa mu dace.
Wai dala malam, yasa wai wasu malaman ahli sunna suna boyewa sai wani matsala ya taso na dan uwansu ahli sunna, sai kuma su zo kuma suna taimakawa yan bid'a ka ahli sunna? Abin yana ban mamaki wallahi.
Wallahi kaga wannan abin yanda yake damun ka haka yake damun mu. Idan magana ne kan tauhidi, kan da'awa, sai mutum ya koma gefe ya bacci.
Eh, in ba za ku fito ku taimaka ya taso inda ake Sunan da zaka suna fitowa suna goya ma yan biɗa, sannan kuma ga yan biɗa suna tare da su, suna wajen ta'aziyya da menene da menene ana haɗa, amma wai sai kaga wai ahlus sunna an yi mashi, sai kaga wani mutum ya tafi da sunan wai a banga shi adali ne, sai kuma ya zo yana maganganu wanda ba su dace.
To wala mu ma wannan abin yana damun mu. Kawai dai muka haɗiye ne. Amma yanzu gaskiya mun ga saboda ba yanda za a yi mu yadda mu salwantar da aqidan mu ko kuma da'awan mu saboda kima wani, gaskiya ba zai yi ba. Ba ta da mun ci mutuncin mai shi ba, amma dole mu bayyana al'umma gaskiya. Wannan shine gaskiyar magana.
Irin na yi karo da wannan bidiyon nan nashi da shi da wancan limamin ɗin nan, digital imam ɗin nan, mutanen nan ni ban san abin da ya sa suna
A shi wannan, a shi wannan ai ba a zancen wannan. A ba a zancen wannan. Shi Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode, mun gode. Amin. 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 Jazakumullahu. Yawa. Gaskiya al'umma bai kamata ku ta kira ba lokacin da zan ce zan tashi. Allah bai kamata ku ta kira ba. Ku yi haƙuri, zan tashi. Ku yi haƙuri. Ga wani Abdullahi nan. Ba na so ne mutum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, muna jin kamala Abdullahi, a gurguje minti ɗaya.
Okay. To, a Sheikh, na ji wannan tsokaci da bayanai da yake ta wakana da shiga da fita, musamman ma kan game da shi Sheikh Yusuf yake wannan maganganu nasa. A duk lokacin da shi maɓarnaci yake kan barna, ai idan zaka fito ka goya mai baya ka soki abin da yake da buƙata, baya ganin wannan ai. Yawwa, lokacin da ka bashi kariya, wannan kariyar yake hange, bayan hangen batan da ka fito da shi ka zo ka faɗa ai a ciki. Amma magana dama ya kamata sai su haɗa shi ma sai a yi mai wannan abin nan na shari'a na cewar kaciya da ya kirawo inda bai dace ba. To dan me yasa ya zo kariya ya kira musu kaciya kuma? Bayan kaciya sun rubuta ta sun kai wa shura takarda cewar akan game da kaciya lalata waye ba ta janibi ne na manzan Allah. To me yasa kuma shi ya faɗa kuma suka yi dogaro da cewar tunda ya kare su sun rufe wancan wurin, ba su ma san da wannan maganan ba kenan suke so, ko kuma ba za su yi challenging akan wannan ba. To ai shine ai.
Kaga san zuciya
kenan. Wane son zuciya kenan. Shi ma da ya fito ka zo ka ce ai gashi wannan mutumin ya ce kaza, ya ce kaza. To game da cewar kamar yaya kazan nan da ya ce, ya ce a'a ga hadisi babu ingantacce, kuma kai ka zo ka kawo hadisin da ka ce annabi ya yi kiwon awakai, wanda gashi akwai shi kuma shi wannan sahihi ne a cikin Bukhari ma. To ka gani wancan kuma ya riga ya kore, kaga shi ma an samu son rai a tare da shi, sannan kuma su ma da suke goyon bayan shi malam din shi ma an samu son rai a tare da su. To kaga wannan wani irin rayuwa ne. Ya kamata mu buɗe ido a rinka fuskanta, a fuskanci me ina rayuwa ta dosa. Ina kare annabi, to duk abin da aka zo da shi na suka da annabi, to kawai in fito ni magana akan wannan magana, wane ne babana ne, mahaifiyana ne, wane ne nawa, babu wannan magana. Yawwa, kada in zo da cewar a'a ai wane ba dan tafiya na ba ne, ko ina da wani fitina ko wani abu da shi, bari sai mu hura wuta mu nemi mu da fitina, ko a zo a kawo wasu hanyoyi har a samu a cikin tafiyar cewar wanda yake ihu da cewar shi ma sunna ne, yanzu yana kawo wani challenging nasa, kuma ya kasa zuwa ya kawo ma'anar da ya dace, ya kawo ma'ana, ya kawo wanda yana cikin hadisi wanda sahihi ne, ana ya san da wannan, kuma ka zo ka ce gashi ga abin da wannan bayan Allah yake nufi, gashi gashi a mai hukunci daidai da wannan ba kisa ba. Oke, in kai ne ma to ai to haka ne mana mallam, kana dai jin da jawabin da malamin ne mutumin ne yake yi ba.
Allah ya kyauta, Allah ya sa Amin.
Allah ka sa mu dace. Amin ya hayyu ya qayyum, amin ya rabbil alamin. To sai an jima, godiya muke, Allah ƙara lafiya da nisan kwana malam.
Amin, amin. Allah ya sa. Kai kai. Jama'a ba suna ganewa wallahi. Allah malaman mu irin su Sheikh Malam Yusuf. Assalamu alaikum. Ana kallo.
Wa alaikum salam. Sheikh, an wani lafiya?
Alhamdulillah, ya gida, ya ibada dan uwa, da muke magana?
Alhamdulillah, ya haƙuri, na ji ka ce lokacin tashi yayi.
Eh, gaskiya ne.
To na ya ta kira kuma da Allah bai sa an kai kaina ba.
Na'am.
Ya haƙuri, ba topic ɗin da ka sanya nake son dan yi tambaya akan shi ba, in an bani dama a.
To gaskiya da ka yi haƙuri da Allah, in dai ba topic ɗin ba ne, ka ɗan yi haƙuri.
To insha Allah zan tarbe ka lokaci na gaba.
Okay, to ba matsala, na gode, jazakumullahu khairan. Gaskiya saboda kada a wannan. Wato a Gaskiya Ibn Mukhtar, amma tsaya in ɗauke ka. Malam Ibn Mukhtar, na tashi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Akar makalla, an tashi ne ko ana kan program?
Eh, kai ne dai na ƙarshe, na tashi kawai kai kira, na baka minti 1.
Masha Allah. Wato malam dai wannan kadiya dai har yanzu muna faɗa muna nanatawa magana da Malam Ismail in ne yayi. Tarko ne ya kama zaki, kuma ya tashi kamawa sai ya ta kama shi a kafa. Ka je ɗauka zaki bakin shi a buɗe, ka bari kuma kayi asaran tarko. Yan bidiya sun ɗana tarko, suna ganin kawai za su ci mutuncin Malam Lawan saboda dama ya addabe su da karatun Jawahirin Ma'ani. Yanzu kuma abu gagara domin suna ganin shi baya da za su yi da shi, haka dole za su ƙyale wannan kadiyan kuma haka za ta wuce. To mu dai maganin da muke yi muna ƙara maimaitawa shine mu ba mu yadda ba a zauna ba. Don in aka tafi a haka malam ba a zauna ba, an sa rayuwar malam a cikin haɗari, tunda muna ganin jagororin su daga ciki wanda suna cikin members na shura committee suna cewa a ɗauki makami, a ɗauki doka a hannu. To idan aka tafi a wannan ba a wanke Malam Lawan hujjarsa ta fidda shi ta ƙwace shi ba, kaga an jefa mana rayuwarsa cikin haɗari, wanda kuma ba za mu yadda da haka ba. Da haka muna ƙara nanatawa, muna kira a tsaya sai an zauna, sai an tattauna, sai an yi wannan muƙabalar, domin shi ne kaɗai abin da zai wanke malam. In kuma ba a yi ba, to mu kuma za mu yi petition, yawa za mu nemi haƙƙin haka. Wannan shine, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Wato ɗaya kenan daga cikin ƴan uwa, Malam Ibn Mukhtar ya gama bayani. To a gurguje ƴan uwa, ni ina ganin na zo ƙarshe na wannan tsokaci da zan yi akan wannan maganganu na Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, wanda 'yan ɗariƙu suke ta yaɗawa cewa ai ga wani ma daga cikin malaman Izala shi ma ya ce Malam Lawan ya yi kuskure. To abin da ya fi bani mamaki shine daga cikin abin da suke zargin Malam Lawan ko kuma suke cewa ya yi ɓatanci wa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai shi shi ma Sheikh Yusuf Sambo ya maimaita cewa ya ce kaciya ya jingina wa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma yanda na faɗi cewa yana daga cikin abin da suka rubuta wa shura suke zargin Malam Lawan da ɓatanci ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya ce kaciya. Idan haka tunda janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama za a jingina, to ba za a ce kaciya ba. Sai kuma muka ga cewa gashi Sheikh Yusuf Sambo shi kuma ya ambaci kalmar kaciya ya jingina wa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sau biyu, amma saboda son zuciya na ɗan biɗa, wannan abun wanda ya ce ɓatanci ne ga janibin manzon Allah, duk da cewa Sheikh Yusuf Sambo sau biyu ya maimaita ya ce kaciya kuma wa janibin manzon Allah, amma sai suka rufe ido suke yaɗa bidiyonsa, ai shi ma gashi ya ce, kuma a ciki ɗin shi ma ya yi ɓatancin a ka'idarsu. Kaga wannan zai nuna ma waɗannan mutane fa ba addini ne a gabansu ba, kuma ba manzon Allah suke karewa ba, kawai so suke su amfani da wata dama su biya buƙatar zuciyarsu, wanda kuma bi idnillahi ta'ala ba za su samu wannan ba. Amma in ba haka ba, kai da kace in an ce kaciya aka jinginawa janibi mai tsarki, janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an yi ɓatanci, sai kuma a samu wani daga cikin 'yan izala da ya goyi bayan ka kai, sai kuma gashi ya maimaita kalmar kaciya har sau biyu kuma ya jingina ta ga janibin manzon Allah, amma a ce kai ne kake ƙoƙarin yaɗa wannan abin kana sharing ɗinsa duk da cewa akwai ɓatanci wa janibin manzon Allah a ƙa'idarka. Har sau biyu aka yi ɓatancin, amma kana sharing kana posting na wannan ɓatancin ga janibin manzon Allah. Kaga tun daga nan zaka fahimci tsantsatsagwaran son zuciya ne, ƙarya suke yi. Idan da da gaske ne da sai mu ji sun ce to shi ma Sheikh Yusuf Sambo duk da ya goyi bayan su shi ma yayi ɓatancin, saboda ya ce kaciya ya jingina wa Annabi Muhammadu. Ba a cewa kaciya in aka ce Annabi Muhammadu. To wannan sai mu tabbatar cewa manzon Allah suke karewa. Amma dan ka gane ba manzon Allah suke karewa ba, Sheikh Yusuf Sambo ya faɗi kalmar kaciya kuma ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har sau biyu cikin kilif ɗin da 'yan bid'an ne suke yaɗawa. Kaga ɓatanci kuke yaɗa, to me hukuncin wanda ya yaɗa ɓatanci wa janibin manzon Allah, ya yi posting ya sharing, ya ce ma ya ji daɗi da bayanin da Sheikh Yusuf Sambo ya yi, me hukuncinsa? Shi ma ya yi ɓatanci.
Ya yi ɓatanci ko ya yarda da ɓatanci, to wanda ya ɓatanci da wanda ya yarda da ɓatancin da wanda ya shiyarin ɓatancin duk hukuncin su ɗaya. Kaga amma saboda tsantsatsagwaran son zuciya ne, ba wannan ne manufarsu ba. Kawai target ɗinsu Malam Lawan ɗin. Da haka ko da Sheikh Yusuf Sambo shi yayi ɓatancin a ƙa'idarsu, ya ce kaciya, ya jingina wa janibin manzo Allah, tunda dai ya goyi bayan su shi ba matsala ya ce kaciya. Malam Lawan ne dai in ya faɗi yayi ɓatanci. Kaga tun daga nan zaka fahimci cewa wannan abin babu Allah a ciki. Sannan kuma wani ɗan tsokaci da nake da shi dan jama'a su fahimci muna kallo kuma muna da haƙƙi, musamman shura su fahimci cewa duk muna kallo. Yanda waɗansu daga cikin shura suke yunƙuri, to kai ka fahimci abin cewa suna yi ne bil quwwa, ba wai bil dalili suke yi ba, bil quwwa suke. Wato saboda akwai wani abu da suke so su cimma, sai amarat suke bayyana daga cikin bakunansu, daga cikin ayyukansu. Banda haka a misali an ce an ware sub committee, amma sai ya fito ƙarar ahli sunna uku ne, ‘yan ɗariƙar Tijjaniya uku, ‘yan ɗariƙar Ƙadiriya uku, duk da cewa an dawo an gyara daga baya. Amma fitowar wannan yana nuna cewa ana yi ne bil quwwa ba wai bil dalili ba. Dan kai ba sai an ce ma kai adalci kai balance ba, in dai ba wani abu kake so ka cimma ba. To amma an ce an gyara daga baya, mu je an gyara. Sai gashi wani wanda ake cewa ko sagagi yana fitowa yana magana cewa dakatar da Malam Lawan kaza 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 kaza. Sai kuma gashi ya bayyana daga ƙarshe ɗin ma ba shura ɗin ba ne suka dakatar. Wato kaga abin da suke so su yi kenan, amma babu hanyar yi. Abin da suke so su kakaba kenan, amma ba hanyar yi. Sai kuma gashi wani daga cikin shura ɗin shi ba ya fito ya ce ai a ɗibi makamai, ai a samu bakin kunne in mutum yayi a samu a buga, ai kaza ai kaza ai kaza, kuma shi ma yana cikin shura ɗin. Haka kuma babban abin da zai fito ma da abin ƙarara shine yanzu dan Allah, ta yaya mai hankali zai ɗauka kai adali ne? Ga wani yana da'awa yana tuhumar wani, ga wanda ake tuhuma, kawai sai ka ce wanda yake tuhuma ɗin shi ya tafi, kai yanzu ya baka, da kai ne da wanda ake tuhuma ɗin za a yi. To in haka ne kai ka tuhumce shi mana, kai ka rubuta kana tuhumarsa mana, sai ya zamanto yanzu da kai yake. To amma ta yaya ga wanda ya kawo ƙara, ga wanda yake ƙara, sai ka ce wanda ya ka ƙara shi ya je, kai yanzu ka karɓi abin. To lallai ne ka san abin da ya dogara da shi na hujjoji, ko da awa zai kawai babu hujja. Ai kamata yi ka bashi dama ya zo a matsayinka na jagora kenan, na alƙali, sai ka ce kai ne kake ƙara, akwai dalilan da ka dogara da su cewa wane fa ɓatanci yayi, to da haka zo, kai ake ƙara kai ma zo. To kai da kai da'awa, to albayyinatu alal mudda'i, kawo hujjarka. Shi kuma wannan da ake tuhuma daman ai almuttahamu bari'un hatta tathbuta idanatuhu, ai saboda al'aslu shine bara'atu dhimma. Da haka sai ka ajiye su, kai da kake jagora sai ka zamanto alƙali, sai ka tsaya a tsakiya. Wannan shine sura ta adalci. Amma wanda ya kawo ƙara ka ce shi ya tafi, ka ce yanzu zaka gayyato wanda ake ƙara, to wanda yake ƙara ai baka san abin da ya dogara da shi ba ai, ko kawai da awa yayi babu hujja. Kaga ko da cewa za ka iya kawo wata shubaha ka ce ai ya kawo kilif, to da ya kawo kilif ka san wajihul istidlal cikin wannan zantukan na Malam Lawan, ka san a wani ma'auni ya sa su yayi amfani da su gurin fahimtar cewa ɓatanci ne. Da haka wajibi ne ka gayyato shi ya zo ya zauna. Wannan fa shine sura ta adalci fa. Amma duk abubuwan da kuke muna kallon ku, kuma mun zuba muku ido ne. Mun zuba muku ido ne mu ga iyaka gudun ruwanku, amma muna da hankali, kuma muna da basira, kuma muna da karatu daidai gwargwado. Da haka in ma an yi rufa-rufa muna kallo.
Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da zan ce. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.